Miji na gari burin ƴa mace. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Miji na gari burin ƴa mace, babi na 5. Ba AJ ba, hatta Nasma ta firgita da jin cewa shi ne mijin nata. A gigice ta dubi Inna ido fal hawaye ta ce, "Inna, Uncle AJ mijin yayata Nusaiba ne fa," ta faɗi tana kukan tausayin kanta. AJ ko in banda salati ba abin da yake yi. Sosai Inna ta firgita ta jin cewa Nusaiba yaya ce a gun Nasma. Cikin ruɗewa ta kai dubanta gun AJ da ke shirin suma ta ce, "Ka yi hanzarin wayar min da kai bisa dangantakar da ke tsakanin Nasma da Nusaiba." "Kin gashe ni Inna har lahira, ta ya zan iya miki bayani?" cewar AJ hawaye na biyo idanuwansa. "Ka natsu ka min bayani ta yadda zan fahimta, amma batun da kuke yi ni ban fahimta ba," cewar Inna cikin ɓacin rai. Da ƙyar AJ ya tattaro natsuwarsa ya ce cikin raunin murya, "Inna, Nusaiba da Nasma 'yan uwa ne fa, kakanninsu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ta yaya yanzu Nasma za ta aure ni fi sabilillah Inna?" Ya faɗi yana goge hawaye. Tsaki Inna ta ja mai dogon zango sannan ta ce, "Duk zatona cewa za ka yi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, tunda ko kakanni ne, aikin banza kenan. Aure ya riga ya ƙullu, kuma wallahi in dai ba ita Nasmar ba, in ka sake ka sake ta Allah ya isa nonona da na baka," cewar Inna tana huci. Nasma sake rushewa ta yi da kuka, ta haɗa kanta da gwiwa. Duk da ƙarancin shekarunta amma ta san cewa aurenta da Uncle AJ akwai tarin matsaloli. AJ shiru kawai ya yi a gurin ya zama kamar gunki, ya ma rasa abin cewa don abin ya fi ƙarfin shi, sai dai shiru. Inna ko tsam ta miƙe ta bar su a gurin ta je ta ci gaba da aikinta ba tare da damuwar komai ba. AJ duban sa ya kai gun Nasmar sosai ya ji ya ƙara tsanarta, ya san da sanin ta ta aure shi saboda cin amana. Fu ya miƙe ya fice daga gidan har yana haɗa hanya. Cike da mamaki Nasma ta bi bayansa da kallo har ya fice. Kai tsaye gidan Ya Umar ya nufa, zuciyarsa na tafasa, ko gaisawa ba su yi ba ya fara faɗin abin da ya kai shi. "Na san da sanin ka Inna ta aura min 'yar uwar matata don ku tarwatsa alaƙata da matata. Ya Umar, me Nusaiba ta tsare muku ne kai da Inna? Na ga dai matata ce kuma ba a kanku take zaune ba. Ni ina jin daɗin zama da ita. Naku na meye da za ku uzura wa rayuwarmu?" Ɗauke shi da marin da Ya Umar ya yi ne ya sa ya yi shiru daga zubar da yake yi. Cikin fushi irin na 'yan mazan jiya Ya Umar ya fara magana. "Inna ta fi ƙarfin duk wannan ɗibar albarkar taka. Matarka ɗin banza, matarka ɗin wofi, ina ruwanmu da ita? Komai muna yi ne don saita rayuwarka mu sa ta a kan tsari," ya faɗi cikin fushi kamar zai rufe shi da duka. "Wallahi kun yi a banza, wacce kuka aura min ɗin sai baƙin ciki na da na Nusaiba ya kashe ta insha Allahu." Yana kaiwa nan ya ficewarsa, ya nufi gida ranshi na ƙuna, zuciyarsa na tafasa. Ko da ya je gidan ba ta nan, ta yi ficewarta, don haka ɗakin shi ya wuce ya sakarwa kansa ruwa ko zai ji daɗin jikinsa da zuciyarsa da ke masa zafi. Nusaiba ba ta dawo gida ba sai magariba, bata wani ji tsoron ganinsa a gidan ba. Shi ma bai damu da ya san daga ina take ba, shi yana ganin ta ma wasu hawayen tausayinta suka zubo masa. Tabbas an cutar masa da ita kuma sai Allah ya saka mata. Jikin shi ta je ta lafe tana masa kirsa. Rungume ta yi kawai ya fashe da kuka. A gigice ta ɗago tana dubansa. Shi ko tausayinta ne ya sake kama zuciyarsa. Wasu sabbin hawayen suka ci gaba da zubowa. "AJ, me ke faruwa ne? Ko innarka ce ta mutu?" cewar Nusaiba da ke share masa hawayen idonsa. "Nusaiba, ba inna bace ta mutu, ni ne innar take so ta kashe ni da raina," ya faɗi cikin maraicewa. "In ta kashe ka ai ita ta rasa. Ni fa innar nan taka lamarinta ya fara ban haushi. In ni ɗin ce ba ta so, to kai da ke ɗanta fa? Haka kawai ki sa mutane a gaba da takura," Nusaiba ta faɗi ba tare da tunanin me zai ce ba. Inna zuwa yanzu ta gano ba wai ke kaɗai ba ni kaina ba. Inna zuwa yanzu na gano ba wai ke kaɗai ba, ni kaina ba ta so.
Na rasa me na yi mata, ta sa wa rayuwar aurena idanu, ya faɗi kamar zai yi kuka. Ni wallahi dan ina son ka ne, da tuni na bar mata ɗanta. Na gaji da uzurawarta wallahi. Yanzu kuma me take so ta yi maka? Cewar Nusaiba tana ɗan jan tsaki. Shiru yayi yana bin ta da ido, ya ma rasa ina zai faro. Gaba ɗaya tsoro ne da firgicewa akan fuskarsa. Na ce me ta ce kai mata ka yi shiru, in faɗi ne ba za ka yi ba ai shi kenan, ta faɗi cikin sigar da ke nuna ta ji haushi. Riƙo hannunta yayi sannan ya ce, Nusaiba, kin dai yarda ina son ki ko? Kai ta gyaɗa masa sannan ya ci gaba. Tun kwanaki Inna ta umarce ni da na ƙara aure, amma tun kan ya ƙarasa abin da yake son faɗi ta katse shi, inda ta ce cikin tashin hankali, amma uban me? Na ce amma uban me? Ko ba ka ji na ne? Na ce amma uban me? Ta faɗi tana riƙo kwalar rigarsa. Gashin jikinsa duk ya miƙe, idanuwanta sun ciko sun yo waje, sun kaɗa sun yi jajir. Jikinta na rawa game da bakinta da ke nuna tsantsar tashin hankali da take ciki. AJ rikicewa yayi don gaba ɗaya ta firgita shi. Tsoronta ne ƙarara a idanuwansa. Cikin harɗewa ya ce, amma ban yarda ba, ban amince ba. Na shaida mata ke ce kawai nake so, bayan ke ban son kowa. Ajiyar zuciya ta yi mai tsananin ƙarfi kafin ta ce, na ɗauka ka bi umarnin nata ne, da wallahi sai na kashe ka, na kashe amaryar, in ya so ni a kai ni yari na isa zuwa, dan ba wanda ya isa ya raba ni da kai, ciki ko har da ita kanta innar taka wallahi, ta faɗi cikin isa ba tare da ta ji nauyin ko tsoron komai ba. Tana kaiwa nan ta miƙe ta bar falon. AJ ya bi ta da kallon yana goge wata zufa mai zafi da ta karyo masa. Inna, kin jefa ni a matsala. Yanzu in ta gano wacce kika aura min ba ni ba, hatta ke kanki sai ta ƙona ki da ranki, ya faɗi a ransa cikin damuwa. Nusaiba ci gaba tayi da harkokinta, ko ta kan shi bata bi ba saboda ƙawancen da ta ƙulla da wani saurayi a inda suke zuwa shan ice cream da ƙawarta. Shi yasa ko da yaushe tana riƙe da waya tana chatting. Nasma haka ta wuni ba tare da kuzari ba. Ta yaya za ta iya rayuwar aure da mijin Nusaiba? Bacin ta san duk wani mugun nufi da Nusaibar ke da shi akan duk wacce ta auren mata miji. Ta yaya za ta iya kishi da ita? Uwa uba shi kanshi mijin bai son ta. Wasu hawaye ne na tausayin kanta suka sake zubo mata. Inna kuwa bata ƙara bi ta kanta ba, ita ma sabgar gabanta ta ci gaba da yi don ta sha alwashin sai dai duk abin da za a yi sai dai a yi. Zainab ce ta kama ta suka shiga ɗakinsa, ta shiga rarrashinta da kalamai masu daɗi, sannan Nasma ta samu natsuwa a zuciyarta. Inna da ya Umar ba wanda ya sake bin ta kan AJ. Aka samo mai napep ɗin da zai dinga kai Nasma makaranta yana ɗauko ta. Sosai ta maida hankalinta kan karatun nata don so take nan gaba ita ma ta zama ma'aikaciyar asibiti. Inna sosai ta ƙara mata ƙwarin gwiwa kan ta maida hankali. Cikin ƙanƙanin lokaci Nasma ta fara wayewa sakamakon makarantar akwai iya koyar da kowa 'yan gayu wayayyu da take mu'amala da su. AJ ko da wasa bai sake yi wa Nusaiba maganar ba, kuma ko da wai bai sake taka gidan Inna ba bare ya je ya gano tashin hankali. Shi yasa suke zaune lafiya da gimbiyar tashi, sai dai yawo har yanzu bata daina ba. Gobe sadakar bakwai ku Wai mama, baki je kai Nasma ba ne? Na ji an ce a garin nan fa ta yi aure, kar a ce mun yi ba daidai ba, a ce tunda aka kawo ta ba mu dube ta ba. Cewar Nusaiba suna hira da mamanta lokacin da ta je ganin gida. Bari ke dai Nusaiba, wallahi da yarinyar nake kwana a raina nake tashi. Ban san wace unguwar aka kawo ta ba, amma in na je gida zan binciko adireshin ta sai mu neme ta tunda an yi zaman mutunci. Cewar maman Nusaiba. Ya dai kamata kam ki binciko, Nusaiba ta faɗi tana dariya. Yini ta yi suna hira da maman nata, sai yamma AJ ya zo ya ɗauke ta cikin shiga ta alfarma. Ya sa ƙannenta suka shigar da kayan abincin da ya siyo musu, sannan ya shiga suka gaisa da mamanta, sannan suka yi musu sallama suka fito. Tafe suke suna hira irin ta masoya cike da nishaɗi. AJ ya ce, kin zo kin yi zaman ki gun mama tun rana.
Ina gida zaman jiran ki. Gaba ɗaya na yi kewarki ba kaɗan ba. Ya kai ƙarshen maganar yana shafo nononta. Murmushi ta yi sannan ta zamo hannun nasa ta riƙe ta ce, "Hubbi na kenan. To ai yanzu gani batun kewa kuma ai duk ta kauce." Ta ƙarasa maganar tana shafo gabansa. Lumshe ido ya yi game da sakin wata ajiyar zuciya. Ƙarar wayarsa ta katse musu hirar tasu. Komawa ya yi gefen titi sannan ya zaro wayar don ganin mai kiransa. Inna ce. Gabansa ne ya yi wani mummunan bugawa don har ga Allah mancewa yake da ita. Tsoro ne gaba ɗaya ya dabaibaye shi, ya rasa me zai yi. Da ya yi niyyar kamar ya kashe kiran, can dai ya daure ya ɗaga. "Inna, barka da yammaci," ya faɗi baki na rawa. "Barka, ina son ganin ka yanzu, kar kuma ka sake ka ɓata min lokaci." Tana kaiwa nan ta kashe kiran. Duk abin da suke faɗi a kunnen Nusaiba, wacce ta cika ta yi fam sabida kiran da Innar ta masa. A tsorace ya kai dubansa gun Nusaibar ya ce bakinsa na rawa, "Bari in yi driving ɗinki a gida sai in je in ji me yasa take kira na." "Ka yi driving ɗin wa? Lallai AJ ka ci kai, wato sai ka je ka buɗe ya buɗe maka ido ta ce dole sai an mata kaza an mata kaza, to ba zai yiwu ba, ƙafarka ƙafata wallahi," cewar Nusaiba tana doka masa harara. Ba musu haka ya ɗauki hanyar gidan Inna, zuciyarsa na bugawa kamar za ta fito saboda fargaba har kar Nusaiba ta ga Nasma a gidan asirinsa ya tonu. Haka suka ƙarasa gidan, cikin sa'a Nasma ba ta nan, suna Islamiyya ita da Zainab. Nusaiba mursisi ta yi ta ƙi gaida Innar, sai cika take tana batsewa, ita ala dole Inna ce ta yi mata ba daidai ba. Ita ko Inna kallo ma bata ishe ta ba. Rai a ɓace ta kai duban ta gun AJ wanda tun bayan shigowarsa yake ta gumi kamar wanda aka shaƙe. "Matarka na buƙatar kulawarka a matsayinka na mijinta, don haka ka tanaji gun zamanta, nan da sati guda za ta tare. Ba zai yiwu a yi muku aure ba amma a ce har yanzu ba ta tare ba, hakan ɗaukar haƙƙi ne," cewar Inna ba tare da tunanin komai ba. A gigice Nusaiba ta miƙe ta kai duban ta gun Innar ta ce, "Matarsa kuma? Dama AJ na da wata matar bayan ni? Ban gane inda kika dosa ba." Ta ƙarasa maganar tana huci tana yi wa AJ kallon tuhuma. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.